Masu sauraro, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa rundunar sojin Isra'ila ta amince cewa ta yi kuskure a bayanan da ta bayar game da kisan wasu ma'aikatan agaji a Gaza makonni 2 da suka gabata. Dubun dubatar jama'a ne suka gudanar da zanga-zanga a sassan Amurka don nuna adawa da manufofin shugaba Trump. A Najeriya, al'umma ne suka soma tsokaci kan kudirin hukumar ICPC na sa ido kan yadda za a sarrafa kuɗaɗen ƙananan hukumomi da gwamnati ke shirin fara miƙa su kai tsaye ga gwamnatocin ƙananan hukumomin da suka samu 'yancin cin gashin kansu.
Idan har aka horanta waɗanda suka yi ba daidai ba, to ina ga cewa za a yi nasara, amma idan har aka yi 'yar gida, idan sun yi badakalan nan an ƙyale su sun sha labari, to ina ga cewa nan ne kawai za a samu mushkila.
Har wa yau a Najeriya, wasu kamfanonin harkar sufurin hajji da umara sun sanar da janyewarsu daga hada-hadar aikin hajjin bana, ko ina dalili?
Don nuna rashin jin daɗinmu da karan tsaye da kuma wuce gona da iri da ita hukumar alhazai take yi, da muna ganin cewa yana cutar da alhazai da wanda suke wannan harka na kasuwanci.
To muna tafa da ƙarin bayani. Akwai kuma filin taɓa kiɗi taɓa karatu, amma sai na fara karanto labaran duniya. Sunana Nabeela Mukhtar Uba. Rundunar sojin Isra'ila ta amince cewa sojojinta sun yi kuskure a kisan wasu ma'aikatan agaji 15 a Gaza bayan ɓullar wani bidiyo da ke aza shakku kan yadda lamarin ya faru.
At a briefing, an Israeli official admitted that account was inaccurate.
Wakilin BBC ya ce a wani taro wani jami'in Isra'ila ya yadda cewa akwai kuskure a bayanan. Isra'ila dai ta dage cewa shida daga cikin ma'aikatan agafa a watan da ya gabata. Isra'ila tun farko ta ce motocin sun bayyana cikin duhu ba tare da kunna fitilunsu ba. Sai dai bidiyon da wani ma'aikacin jinya ya naɗa, wanda shi ma aka kashe a harin, da alama ya ci karo da ikirarin da aka yi tun da farko. Wani jami'in Isra'ila ya ce sojoji sun yi tunanin tawagar barazana ce lokacin da ta tsaya kusa da wata mota da mayaƙan Hamas suka taɓa amfani da ita. Dubun dubatar mutane ne suka gudanar da zanga-zanga a Washington da sauran manyan biranen Amurka a jiya Asabar, inda suke tir da shugaba Donald Trump da kuma abin da suka kira manufofinsa na kama karya. Ita ce zanga-zanga mafi girma da aka yi a yini guda don nuna adawa da ƙudurorin Trump tun bayan komawarsa fadar White House. Masu zanga-zangar sun yi Allah wadai da yadda aka kori ma'aikatan gwamnati daga aiki da sabbin harajin kasuwanci da ya kakaba wa ƙasashe.
His foreign policy also came in for criticism. Some protesters.
A cewar wakilin BBC, wasu sun soki manufofinsa na ƙasashen waje, wasu sun ɗaga tutar Ukraine, yayin da wasu kuma suka riƙe tutar nuna goyon baya ga Falasɗinawa. Galibin mutanen sun ce matakan da gwamnatin Trump ke ɗauka za su yi wa tattalin arziki illa tare da raunata Amurka. Hamshakin attajirin na a ɓangaren fasaha Elon Musk, wanda yake shugabantar hukumar da aka ɗora wa alhakin rage yawan kashe kuɗaɗen gwamnati a Amurka, ya shaidawa wani taron siyasa a Italiya cewa yana fatan a gaba Turai da Amurka za su daina takaddamar kasuwanci su koma tsarin kasuwanci mara shinge. Yana magana ne yayin da sabbin harajin da shugaba Donald Trump ya kakaba suka soma aiki, lamarin da ya jefa tattalin arziki da kuma siyasar duniya cikin rudani. Shugaban ya buƙaci Amurkawa da su jurewa yanayin da ake ciki bayan faduwar da kasuwar hannayen jarin Amurka ta yi. Shi kuma shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce Faransa da Birtaniya za su daidaita matsayarsu a tattaunawa da Amurka game da sabbin harajin domin kare al'ummarsu da kuma harkokin kasuwanci. To labaran na zuwa ne daga nan BBC. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce zai ƙwace takardun biza na duk masu riƙe da fasfon Sudan ta Kudu, sannan zai takaita ba su duk wata bisa a gaba. Ya ce an ɗauki matakan ne saboda gwamnatin riƙon ƙwarya ta Sudan ta Kudu ta gaza karɓar 'yan ƙasarta da aka mayar da su gida.
The administration has warned that countries that don't take back their citizens
Wakiliyar BBC ta ce gwamnatin ta bayyana cewa ƙasashen da suka ƙi karɓar jama'ar su za su fuskanci hukunci, ciki har da janye takardun biza da kuma ƙaƙaba haraji. Sudan ta Kudu na fuskantar matsalar tsaro da ke ƙara taɓarɓarewa da barazanar sake komawar ƙasar cikin yaƙin basasa, bayan da shugaba Salva Kiir ya yi wa tsohon abokin hamayyarsa kuma mataimakin shugaban ƙasar Riek Machar ɗaurin talala. Shugaban Iran ya ce a shirye yake ya tattauna da Amurka bayan da shugaba Donald Trump ya yi barazanar kai wa ƙasar hari idan ta gaza kulla yarjejeniya kan shirinta na nukiliya. Sai dai babu tabbas kan ko Tehran za ta yi tattaunawar gaba da gaba da Mr. Trump ke son a yi. A baya ta ki amincewa da haka saboda matsin lamba da kuma barazana daga Amurka.
Kafafen watsa labarai na ƙasar sun rawaito cewa babban kwamandan rundunar juyin juya hali ta Iran ya ce ƙasar a shirye take a yaƙi, amma ba za ta takalo shi ba. To labaran duniyar kenan daga nan BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Isra'ila ta amince da cewar sojojinta sun yi kuskure wajen kisan ma'aikatan agaji 15 a kudancin Gaza a ranar 23 ga watan Maris ɗin da ya gabata. Jerin gwanon motocin ɗaukar mara lafiya mallakin ƙungiyar bayar da agajin gaggawa ta Red Cross a Palestino da ta Majalisar Ɗinkin Duniya da wata motar kashe gobara ta hukumar kare farar hula ta Civil Defense sojojin Isra'ila suka buɗe wa wuta a kusa da Rafa. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Da fari dai Isra'ila ta yi da'awar cewar ta buɗe wa motocin wuta ne saboda yadda jerin gwanon motocin ke tafiya cikin duhun dare ba tare da sun kunna fitilun motarsu ba. Haka kuma ba a shirya tafiyar ma'aikatan jin kan tare da amincewar sojojinta a baya ba. Bidiyon da aka naɗa da wayar hannu ta ɗaya daga cikin ma'aikatan gaggawan da aka halaka a motar ya ɗauka ya nuna yadda motocinsu suka kunna fitilu a lokacin da suka karɓi kiran kawo agajin gaggawa ga wasu da suka samu rauni. Dakarun Isra'ila sun dai nace cewar mutum shida daga cikin ma'aikatan bayar da agajin na da alaƙa da ƙungiyar Hamas, amma sai dai sun gaza bayar da hujjar da za ta tabbatar da da'awar tasu. Sai dai ta amince da cewar ba sa ɗauke da makamai a lokacin da sojojinsu suka buɗe musu wuta. Bidiyon da aka naɗa da wayar hannun, wanda jaridar New York Times ta wallafa, ya nuna yadda motocin suka tsaya a kan hanya a lokacin da babu zato babu tsammani, ba tare da wani gargaɗi ba, aka fara yi musu lugudan wuta gabanin wayewar gari. Bidiyon da ya kai kusan minti 5 an ji ɗaya daga cikin masu aikin gaggawar na addu'arsa ta ƙarshe kafin a fara jin muryoyin sojojin Isra'ila a lokacin da suke tunkarar motar da yake ciki. Wani jami'in dakarun na IDF ya shaida wa 'yan jarida a yammacin ranar Asabar cewar gabanin lamarin ya faru sojojinsu sun fara yin harbi kan wata mota da ke ɗauke da 'yan ƙungiyar Hamas uku.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji. To a Najeriya, yayin da gwamnatin ƙasar ke ƙoƙarin kammala shirye-shiryen fara damƙa kuɗaɗe kai tsaye ga ƙananan hukumomi 774 na ƙasa, ita ma hukumar yaƙi da rashawa da kuma ayyuka masu alaƙa da zamba ta Najeriya ICPC ta ce ta fara nata shirye-shiryen don fara sa ido kan yadda ake sarrafa kuɗaɗen na ƙananan hukumomi a duk faɗin ƙasar. An rawaito hukumar tana cewa za ta bi wannan mataki ne domin zakulowa da kuma magance yin amfani da kuɗaɗen ƙananan hukumomin wato ta hanyar da bata dace ba. Akan haka ne abokin aiki Abdullahi Bello Diginza ya nemi jin ta bakin Awal Musa Rafsanjani, darakta a cibiyar CISLAC mai inganta ayyukan majalisu da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa, wanda kuma shine wakilin ƙungiyar Transparency International a Najeriya.
To mun yi marhaba da wannan yunƙuri na hukumar ICPC don tabbatar da kawo tsarki da gyara da gaskiya da adalci wajen hada-hadar kashe kuɗaɗen ƙananan hukumomi a Najeriya. Kamar yadda aka sani a baya, da dama kuɗaɗen ƙananan hukumomi an yi badakala da su, an yi abin da ba daidai ba, aikace-aikacen da ya dace a ce an yi don a inganta rayuwar mutane a karkara ta wajen lafiya da wajen ilimi da wajen aikin gona da tabbatar da zaman lafiya. Sace-sace kuɗin nan da aka ringa yi a waɗannan ƙananan hukumomi ya hana a kawo ci gaba mai ɗorewa a wannan ɓangare, kuma ya hana jama'a a inganta su kuma a gina su yadda ya dace a ce an yi. Saboda haka wannan yunƙuri na hukumar ICPC don ta tabbatar da kan cewa za ta sa ido ga duk wata ƙaramar hukuma a ƙasa da ta yi awon gizo ko kuma ta yi ɓarna ko kuma ta sace kuɗaɗen da aka bayar don a yi wa mutane aiki, wannan abu ne mai kyau.
Daga ɓangaren ku, waɗanne fa'idoji kuke gani za a samu daga wannan yunƙuri?
Na ɗaya dai za a samu a ringa yi wa jama'a aikace-aikace da kuɗaɗen da ake bayarwa. Sa'annan na biyu za a kawo tsarin gaskiya da adalci. Na uku, mutane za su razana kan cewa in har sun sace kuɗaɗen ƙananan hukumomi, ko shugaban hukumar local government ne ko wasu jami'an hukumar ƙananan hukumomi ne, sun san cewa in sun yi ba za a ƙyale su ba, kuma za a fallasa su, kuma za a ƙwato duk abin da suka karɓa. Saboda haka wannan zai sa a ringa yi wa mutane aiki ba tare da an cinye kuɗaɗen ba, ko kuma an yi zamba cikin aminci, ko kuma an yi aikin da ba shi ne ya dace a ce an yi ba. Abu na huɗu shine zai tabbatar da ƙwarewar jama'a da suke aikace-aikace a ƙananan hukumomi, saboda yanzu kusan Ba abin da ake yi, kawai ana jiran lokacin da za a karɓi albashi ne kawai, amma aikace-aikacen da ya dace a ce ana yi ba a yi.
Kuma kana ganin za a iya cimma waɗannan manufofi?
Ni ina ga cewa in dai har hukumar ICPC za ta yi kuma za ta haɗa ƙarfi da ƙarfi da sauran hukumomi da kuma musamman ƙungiyoyin yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma idan har aka horanta waɗanda suka yi ba daidai ba, mutane suka ga cewa da gaske ake, to ina ga cewa za a yi nasara. Amma idan har aka yi 'yar gida, wato musamman a ƙananan hukumomin da jam'iyyar gwamnati mai ci take, idan sun yi badakalan nan an ƙyale su sun sha labari, to ina ga cewa nan ne kawai za a samu mushkila. Amma idan aka yi ba sani ba sabo kuma aka yi dan a ƙoƙari a kawo inganta rayuwar jama'a, ina ga cewa za a yi nasara.
Akwai wani shiri da kuke yi don sa ido kan yadda za a kashe waɗannan kuɗaɗe na ƙananan hukumomi?
Za mu ci gaba da aiki da su don mu tabbatar da cewa mun ba su sahihan labarai, mun ba su goyon baya, mun ba su duk wani taimakon da yake ya dace a ba su don a tabbatar da kan cewa an rage sace-sace da ɓarne-ɓarnen kuɗaɗe a ƙananan hukumomi a Najeriya. Mu za mu ba da shawarwari kuma za mu taimaki duk wata ƙaramar hukuma da take so don ta tabbatar da kan cewa ta yi abin da yake ya dace da abin da al'umma suke buƙata. Rashin aikin yi da ake fama da shi an rage shi.
Auwal Musa Rafsanjani, darakta a cibiyar CISLAC mai inganta ayyukan majalisu da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa. To a Najeriya, wasu kamfanonin harkar sufurin haji da umara na Najeriya sun bayyana janyewarsu daga hada-hadar aikin hajin bana saboda yadda suka ce hukumar alhazan Najeriya tana gudanar da wasu ayyuka da kamfanonin ya kamata su riƙa aiwatarwa. Malam Haruna Ismail shine shugaban ɗaya daga cikin kamfanonin uku. Ya ce sun ƙwace tsawon shekara 3 suna neman a yi gyara amma ba a yi komai ba. Ga ƙarin bayanin da ya yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
A cikinmu akwai wanda muka zaɓi mu ajiye wannan aiki na bana don nuna rashin amincewarmu ko kuma rashin jin daɗinmu da karan tsaye da kuma wato wuce gona da iri da ita hukumar alhazai take yi, wanda muna ganin cewa yana cutar da alhazai da kuma wato wanda suke ɓangaren wannan harka na kasuwanci.
Kamar yaya?
Aikin hajji gaskiya a duniya gabaki ɗaya aiki ne na 'yan kasuwa. To wannan gaskiya sai saba a Najeriya, ta yadda ita hukumar alhazai an kafa ta ne domin ta taimaka ta ga cewa an sauƙaƙa wa Alhaji, musamman wanda ba su da wayewa, don ganin cewa sun samu sauƙi a wajen wato abin da ya shafi zuwa sauke nauyi ko kuma wannan aiki na ibada. To su hukumar alhazai a ƙa'ida kamata su taimaka kamfaninnika da hukumar alhazai na ƙasa don ganin cewa duk abin da ya shafi harkar gwamnati na diplomasiya da makamantansu su tabbatar cewa an yi su ba tare da wahala ba. Amma duk abin da ya shafi harkar ba da wani abu da za a ci na buƙata na Alhaji, to kamata a ce 'yan kasuwa da hukumar alhazai na jiha su ne suke gudanarwa ga su alhazansu. Gaskiya sauran ƙasashe haka ake yi. To amma sai muka wayi gari bayan su hukuma ce ta gwamnati kuma sun wuce iyakacin huruminsu, hatta aikin da ya kamata a ce mu ne muke wa alhazanmu sun shiga cikinsa, sun ma zama 'yan kasuwa. Misali yanzu bayar da harkokin da ake a mashair, wanda ya shafi tun daga ba da mota ga Alhaji, abin da ya shafi ba da masauki ga Alhaji, ga abin da ya shafi wato abincin da zai ci, ga abin da ya shafi wato shema da zai zauna a Mina da Arfa. Hukumar alhazai ta ƙasar ba da fasinja ko ɗaya. Fasinjan nan mu muka san buƙatunsu. Ya kamata a ce mu aka bai wa dama ko ake bai wa dama mu samar musu da irin waɗannan buƙatun, kuma mu tabbatar cewa mun samo musu rangwame daga hannun 'yan kasuwa da ke Saudiya. 'Yan kasuwa ne, ba gwamnati wacce take saida wayannan abubuwa.
To kamfanoni nawa ne kuka janye daga hada-hadar aikin na hajji na bana?
Eh, akwai kamfanika gaskiya da ɗan dama, amma guda uku daga cikinmu kusan wanda yake jagorancin ɓangarori daban-daban na ita wannan ƙungiya da kuma abokan hulɗa mu muka rubuta a matsayin ƙorafi.
To amma kun bi dukkan hanyoyin da suka kamata a ce kun bi don kaucewa wannan mataki na janyewa da kuka ɗauka?
Shekara 3 kenan muna wannan dambarwar da hukumar alhazai ta ƙasa. Fafutuka mu ga cewa an ba mu wannan dama, amma duk shekara sai ga in an ce za a yi, sai ga an zo an shigar da yaudara a ciki, sai a zo a ƙi, su suke yin komai, su ci tuwonsu su lashe, kuma a shirye muke za mu ci gaba da yin wannan abu.
Malam Haruna Ismail, shugaban kamfanin harkar sufurin hajji da umara na Annur Air Services. Mun dai nemi jin ta bakin jami'ar hulɗa da jama'a ta hukumar alhazai ta Najeriya wadda ta yi alkawarin aiko mana da nasu martanin kan wannan batu, amma har ya zuwa yanzu babu bayani daga wajenta.
To yanzu ƙarfe 7 saura kwata a Najeriya da Nijar, Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa dubin dubatar jama'a ne suka gudanar da zanga-zanga a sassan Amurka don nuna adawa da manufofin shugaba Trump. Yanzu kuma sai filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu tare da Haruna Shehu Tangaza.
To jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na taɓa kiɗi taɓa karatu. Kuma domin gabatar da shirin na wannan makon na gayyato abokin aiki na Imam Saleh. Imam Saleh, barka da zuwa filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
To barkanmu dai Haruna Shehu Tangaza, da fatan an yi sallah lafiya kuma.
A lafiya lau muke sallah.
To Allah ya karɓi ibadunmu.
To amin amin.
Madalla.
Ina ganin labarin farko da zamu fara shine labarin wani ɗan majalisar dattawan Amurka da ake kira Cory Booker.
Na jam'iyyar Democrats kenan.
Yawa, wanda a cikin makon nan da ya wuce ya kafa tarihin gabatar da jawabi mafi tsawo a tarihin Majalisar Dokokin Amurka.
Turka shi.
Ka san awa nawa yana jawabi?
Har awa nawa ya haka, Haruna?
Sanata Booker ya kwashe awa 25 da minti 4.
Awa 25 ko dai minti 25?
Awa 25 da minti 4 na jawabi. Kwana ɗaya da awa ɗaya.
Kwana ɗaya da awa ɗaya. Turka shi.
Ya fara jawabin ne tun ƙarfe 7 na yamma na ranar Litinin kenan. Shi ne bai gama ba sai ƙarfe 8 da minti 6 na yammacin Talata.
Amma yakan tsaya ya ɗan sha ruwa haka, ya ci abinci ko ya kewaya haka ya dawo ko dai?
E, yakan yi, amma kuma duk ba wani abu ne mai tsawo ba. Za ka ga watakila wani lokaci minti 5 ne, minti 10, amma dai jawabin ne yake ta yi. Amma ka'idar irin wannan jawabin shine ba za ka zauna ba, za ka kasance a tsaye a duk tsawon lokacin, kuma ba za ka ma je makewayi ba a tsawon awa 24.
Turka shi. Amma shi ko me yake cewa haka, Haruna? Bai gama faɗa ba har fiye da kwana guda.
To Yana jawabi ne kan yadda yake ganin manufofin shugaba Donald Trump za su karya tsarin demokradiyyar Amurka, za su jefa 'yan ƙasar cikin mawuyacin hali. To amma ka san ashe shi irin yin wannan dogon jawabin a Majalisar Dokokin Amurka ba bakon abu ba ne.
Naji.
Amma dai shi ya karya tarihin da aka karya a baya ne, wato tarihin da ake da shi a baya na jawabi mafi tsawo a wannan majalisa ta dattawan Amurka shine wanda wani ɗan majalisa daga jihar Texas, wato Senator Ted Cruz ɗan jam'iyyar Republican, ya yi wani jawabi a shekara ta 2013 shi kuma akan adawa da manufar tsarin kiwon lafiya na Obamacare lokacin mulkin Obama da aka fito da shi.
Naji. Na Republican kenan. Naji.
Lokacin ya ɗauki awa 21 yana jawabi a gaban Majalisar Dokokin Amurka.
To amma Haruna, na san da yake majalisa ta tara 'yan majalisa da yawa waɗanda su ma za su buƙaci su tofa albarkacin bakin su. Ya ake ana ba su irin wani lokaci haka, ba su filin ake yi kawai su ta yi?
Abin da suke yi shine za su zaɓi lokaci kuma sai majalisa ta amince musu cewa ga abin da za su gabatar.
Ya zama na lokacinsu ne su kaɗai kenan.
Haka, eh, lokacinsu ne su kaɗai, ba wai a irin zama ne za a yi kaɗa ga hannu shugaban majalisa ya baka dama ka yi magana ba, a'a.
Naji.
Lokaci ne za a ware na musamman da shi ɗan majalisa zai buƙata a ware mai domin ya yi jawabi kan wani abu da ke damunsa.
Turka shi.
To an ce wanda ya fara assasa wannan dogon jawabi a gaban majalisar dokokin ta Amurka shine Senator Strom Thurmond, wanda shi kuma ya yi jawabi na tsawon awa 24 da minti 18 a shekara ta 1957. Shi kuma a lokacin yana jawabi ne domin nuna adawa ga wata doka da aka fito da ita da ake kira Civil Rights Act.
To amma ni abin da ke ban mamaki, Haruna, anya mako shi wannan sanata zai samu waɗanda za su zauna su saurare shi tsawon wannan lokaci?
Kwarai kuwa, ai an samu sun zauna kuma sun saurare shi, sai dai kamar yadda ka sani watakila wanda duk yake da lalura zai fita. Sannan shi ma kawai da yake yana son ya kafa tarihin wannan yin dogon jawabin ne, bayan da ya gama bayani game da gundaren abin da ya kawo shi.
Wato manufofin shugaba Donald Trump, sai ya koma tattauna wasu abubuwa da suka shafi kamar harkokin wasanni da wasu batutuwa da suka shafi a asalinsa, a zamansa na baƙar fata ɗan asalin Amurka, yadda aka kawo iyayensa a zaman bayi.
Naji. Wato ya ba da tarihinsa kenan.
Eh, da ƙarshe ya kasance gashi yanzu a majalisar dokokin Amurka. Sannan kuma kamar ya buɗe fagen tambayoyi wa su masu sauraron sa, wato abokan aikinsa sanatoci, suna masu tambayoyi kuma yana ansa.
Haka.
To ka je da shi Sanata Cory Booker ya kafa wannan tarihi na gabatar da jawabi mafi tsawo a majalisar dokokin ko kuma dattawan Amurka, Imam.
Lallai ya yi ƙoƙari Haruna. To Haruna, da yake kayi batun Amurka, ni ma labarin da nake da shi a nan na kafa tarihin ne kamar yadda naka yake.
Shi ma a Amurka ɗin?
Shi ma Amurka ƙwarai da gaske.
To.
To amma shi wannan shi ne karo na biyu ma da ya kafa irin wannan tarihi.
Na'am. To.
Wato ya kafa tarihi ne a matsayin mutumin da ya fi kowa yin irin atisayen nan da za ka ga mutane suna kama ƙarfe suna ƙasa suna sama haka da ake kira pull up. To shi wani mutumi dama kamar da na ce Haruna ya taɓa kafa wannan tarihi a baya inda ya yi shi wannan motsa jiki sau ɗaiɗai har 8,100.
A cikin awa 24.
Kwarai da gaske, a rana guda ba.
To a wannan karon sau nawa ya yi?
Wannan karan sai ya yi sau ɗaiɗai har 10,001. Kuma abin da ya faru shine saboda an samu wani ɗan Australia da ya karya wannan tarihi nasa.
Wanda ya kafa a baya.
Yauwa, bayan ya yi 8,100 sai aka sami shi wannan ɗan Australian ya yi 8,600.
Na'am. To.
Kaga wato ya zarce shi da har 500 kenan.
500 kenan, eh.
To sabida haka shi ko sai ya sa rana domin ganin cewa ya karɓe wannan kambu nasa wanda aka amshe mishi a kwana guda.
Na'am.
To sai ya fara wannan motsa jiki shine ya yi ɗaiɗai har guda 10,001.
Kaga ya sara ta sosai ta yadda ba za a zai wahala Eh.
Kwarai da gaske, kafin a kamo shi ba ƙaramin aiki ba ne. To yanzu dai su kundin adana tarihi na duniya da ake kira Guinness Book World of Record sun tabbatar masa da wannan nasara tashi.
Cewa yanzu ya sake kafa tarihi a zama wanda ya fi yin wannan motsa jikin Da yawa cikin awa 24.
Haka. Yin wannan motsa jikin a duniya. Haka. To kuma Haruna, wannan abu ya samu farin jini a wajen jama'a domin har ma an riƙa tara masa kuɗi haka a shafukansa na sada zumunta saboda irin bajintar da ya nuna. Ya samu wajen dala 35,000, wato kwatankwacin naira miliyan 53 kenan a kuɗin Najeriya, waɗanda daga baya ya sadaukar da su ga wata ƙungiyar taimakawa gajiyayyu. Ka ji shi wannan labari, sai mu je ga labari na gaba.
Imam, labari na gaba labari ne na wani yanki ne mai kyawun gaske a ƙasar Italiya wanda za a biya ka kuɗi har euro 100,000.
Haka. To fa, a kyauta ko kuwa?
A kyauta, wato kamar kwatankwacin kusan ya kai miliyan 170 na naira.
Turka shi.
Za a baka su kyauta idan ka amince za ka koma wannan yankin da zama.
To ai Haruna, ina ganin kawai sai mu tattara kawai mu koma
Ka yi jafa kenan.
A to yanzu ka ga abin da ake yayi kenan a Najeriya. Kowa sai ya tattara ko watsansa ya je zai yi gaba.
Abin da ke faruwa shine shi wannan yankin gidajen da ba mutane a ciki sun fi gidajen da akwai mutane a ciki yawa a wannan tsibir.
To akwai mutane ne da suke rasuwa ko kuwa dai yaya?
Eh, ka san tun da ba su da yawan haihuwa ɗin nan, watakila zaka ga mutum ba su yawan haihuwa kuma ba a yawan samun zama tare watakila. Tun da kaga da mutum ya kai shekara 18 shi ma zai bar gidansu, ko mace ne ko namiji ya bar iyayensa.
Naji. Naji.
Kuma iyayensu tsufa har su rasu, watakila sai dai a bar ma kare ko wata kyanwa gado haka. To da haka ne da haka ne har aka samu mutanen da ke zaune, gidajen da mutane ke zaune ba su kai yawan gidajen da ba mutane a ciki ba.
Naji.
Ake neman mutane su zo su zauna a wannan yankin. Za a baka kuɗi har euro 100,000 domin ka gyara gidan ka kuma watakila samu wasu abubuwa kayan alatu ka saka a ciki ka zauna. Amma kun hau akwai sharaɗi.
To.
Sharaɗin shine dole dai sai ka gyara wannan gidan, sannan kuma dole sai ka amince za ka zauna a wurin nan aƙalla shekara 10 baka tafi ko ina ba.
To amma su me yasa suke son haka?
To, saboda ana son watakila a cika garin watakila domin a samu ci gaba, a samu kasuwanni su cika, makarantu su cika.
A bunƙasa shi. Haka.
Amma na san masu sauraro za su so sanin wannan 'yan ƙasar kawai ake gayyata ko kuwa a mutane daga faɗin duniya baki ɗaya.
To, a cikin wannan labarin dai da jaridar The Mirror ta kawo ta Burtaniya, ba ta kawo wannan labarin ba, amma dai ta ce sunan wannan yankin shine Trentino.
Kuma a nan Italiya ɗin.
A nan Italiya. Yanzu dai abinda su mahukuntan wannan yankin na Trentino suka ce, duk wanda ke son ya koma can da zama, to za a ba shi waɗannan kuɗaɗen euro 10,000 domin ya gyara gida ya zauna, amma zai zauna ne shekara 10 aƙalla. In kuma ya ce zai fita ko kuma ya ce zai saka wani haya a ciki, to dole sai ya biya wannan kuɗin da aka bashi euro 10,000.
Babbar magana. To Haruna, nan kuma ga labarin wata mata mai shekara 84 a duniya mai 'ya'ya huɗu da ake kira Brittany.
Na'am.
To ita wannan mata, Haruna, ta shafe kusan kwanaki 100 ne tana sa kaya guda a jere.
To.
Wato wani nau'in kaya ne da ake yin shi da gashin dabbobi da ake kira wool. So abin da take so ta tabbatar wa mutane shine za ka iya sa wannan kaya tsawon kwanaki 100 ba tare da ka sauya shi ka sa wani ko kuma ma ka wanke ba.
Saboda baya datti ko me?
Abin da take nuna wa mutane shine yana da ɓoye datti.
To.
Kuma ko da ruwa haka ya zube, musamman ma ga iyaye waɗanda suke shayarwa haka ko sun yi fitsari a abin nan wajen ɗauka haka ko ruwa ya zube, abin da kawai mutum zai yi shine zai karkata rigar ne ya tsiyayar da shi ba tare da ya cire ya wanke ba.
Yara sun fitsari. To. Ba tare da ya wanke ba.
To wannan mata dai ta sha suka musamman ma a shafukan sada zumunta daga mutanen da ke ganin kamar ta yi wani abu na ƙazanta haka.
Na ƙazanta, eh.
Dan har tana ɗaukan bidiyo kusan kullum a cikin waɗannan kwanakin da ta yi tana sa wannan kayan a jere. Har dai ta riƙa samun mutane waɗanda suke bin shafinta.
To.
Da yanzu haka tana da mutane kusan sama da 50,000.
Wataƙila tana son ta nuna ma iyaye masu shayarwa ne cewa idan kuna son kayan da ba sa yin datti kuma ko da yaro ya yi tumbuɗi ko ya yi fitsari ko ya me, kawai kayan zai goge kanshi da kanshi.
To ga shi wannan nau'in kaya. Yawwa. Haka kuma wato kaya ne ma da aka yi yayinsa shekarun baya, amma yanzu saboda ci gaba haka da sauransu da wayewa sai mutane suka daina amfani da shi.
Na'am.
To sai take nuna musu cewa lallai wannan kaya shine fa ya kamata musamman iyaye masu shayarwa su runguma. Kuma abin da zai mamaki shine ta fara sa wannan kayan tun ranar 17 ga watan Disamban bara.
Na 2024.
2024.
Eh.
Kuma bata tsaya har sai da ta kai 16 ga watan Maris na watan da ya gabata kenan haka.
Wannan watan da ya ƙare, watan jiya. Kwana 100.
Haka.
Tab.
To wannan al'amari, Haruna, ya faru ne a ƙasar Burtaniya.
Yauwa, sai haka. Ka ga can yawanci babu ƙura, ba zufa saboda yanayi.
Haka.
Amma ina ganin idan mutum ya saka kaya a ƙasashenmu na Afirka inda ake da zufa da ƙura, kafin 'yan kwanaki tufan zai fara yin annakiya ɗin nan.
Na so haka da datti.
Kai wata ɗaya da kaya ɗaya, duk inda ka bi sai an toshe hanci a nan ƙasashenmu na Afirka.
Sosai ma kuwa, sosai ma kuwa, sosai ma kuwa.
Ina ganin Imam, saboda lokaci nan za mu naɗe tabarmar wannan shirin na wannan makon. A madadinka ni Haruna Shehu Tangaza ke cewa mu kasance lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.
To an gaida Haruna Shehu Tangaza da kuma Imam Sadi. Raro ya je shafinmu na intanet bbchausa.com, babban labarinmu na cewa sa ido kan sarrafa kuɗaɗen ƙananan hukumomi zai daƙile cin hanci da rashawa a Najeriya. Akwai labarin wasanni, Liverpool na bibiyar Yamal. Sai kuma waiwaye mutuwar Sheikh Idris Dutsen Tanshi da sauke Mele Kyari daga shugabancin NNPCL. Akwai kuma labarin yadda wani ya ha'inci aminiyarsa da ƙirƙirarrun hotunan tsiraicinta. Sannan me yasa ake binciken Qatargate a Isra'ila kuma ta yaya hakan zai shafi Netanyahu? Za ku iya samun amsar wannan tambaya idan kuka je ku karanta muƙalar. To masu sauraro, baki ɗaya shirin kenan a madadin Khalifa Shehu Dokaji wanda ya tsara shi kamar yadda kuka ji shi, sai kuma Ahmad Wakil wanda ya haɗa mana sauti. Nabeela Mukhtar Uba nake cewa ma haɗu a cikin shirinmu na hantsi nan da rabin sa'a.